بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar kullum, kamar yadda zama ya gabata a jiya dangane da abin da ya shafi mai azumi da wani irin nau'in azumi ya kamata mu yi da kuma abubuwan da ya kamata mu iya gabatarwa a lokacin da muke azumi. To muna magana ne akan kiyaye gani, wanda muka karanta ruwayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wanda yake siffanta gani da abin da ya shafi ɗaya ne daga cikin kibiyoyi na Iblis. Amma kuma ma'aiki ya ba mu mafita cewa ya kamata mu yi amfani da wannan gani don kada ya zama irin wannan ko kuma nau'i na cikin kibiyoyi na Iblis. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ba mu mafita kuma mun karanta a jiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya muna cikin wanda za mu kasance masu dacewa. Abu na gaba shine daga cikin wannan masu azumi na musamman akwai abin da ya shafi kiyaye harshe. Kiyaye harshe ya fi komi haɗari, ya fi komi wahala, ya fi komi sauƙi idan mutum kuma ya sa kanshi. Ya ku yan uwa, mu sani shi sanin abin da ya shafi Allah subhanahu wata'ala da abin da ya shafi kai kanka ya fi komi mahimmanci fiye da ibada ta shekara 1000. Mutum ya shekara 1000 yana ibada, yana sallah da azumi, ma damar ya kasa gane mi ya sanya yake yin wannan, saboda mi yake yi, sannan waye shi, wannan abin da yake yi meye natijar da yake so ya samu, da gaske yana samun wannan natijar ko baya samu, meye hikima, meye falsafa da mutum yake so ya isar wa rayuwar shi ya samar. Ya kamata mu gane cewa Allah subhanahu wata'ala bai da buƙata zuwa ga ibadu namu. Shi Allah subhanahu wata'ala ganiyun ne, algani, shi wadatacce ne daga dukkan komai. Amma mu ne fakirai, mu ne talakawa, mu ne mabukata. A kullum muna bukatuwa zuwa ga alhaq ta'ala, kullum muna bukatuwa zuwa gare shi. Saboda haka ya kamata mu gane dan mi, saboda mi, wani dalili yasa muke bauta mu Allah, wani dalili ya sanya Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu, meye muke so mu isar, koko wace na mataki ne muke so mu kai yayin da muke bauta mu Allah subhanahu wata'ala. Wannan wajibi ne mu sani, wajibi ne mu sani. Sannan wannan bauta da muke yi ma Allah subhanahu wata'ala, wani tasiri ne idan da gaske mun yi bautan na za mu samu a sakamakon wannan bautai? To wannan yana da gayan muhimmanci kowane ɗan adam ya iya fahimtar wannan. Kai da kanka za ka iya wa kanka hisabi, da gaske wannan ibadar da kake yi ta karɓu ko bata karɓu ba. Ya za ka gane ibada ka bata karɓu ba? Shine a yayin da kake yin ibada kuma ka zo kana aikata sabon Allah. Duk lokacin da kake ibada kake aikata sabon Allah, to ka tabbatar da kana ibada ce kawai ta sauke nauyi, amma ba ta karɓu ba. Ba ta karɓu ba balle ta kai ka zuwa ga mataki na gaba wanda ibadar za ta kai ka. Saboda haka yanzu muna magana ne, ko za mu yi magana ne kan abin da ya shafi hibzul lisan, kiyaye abin da ya shafi harshe. Yana cikin daga abin da Allah ya ce la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, ko kwa samu takawa. Daga cikin wannan abubuwan da ke kai mu mu samu takawa, kiyaye wannan harshen namu, wanda ba ƙaramin guba ba ce, ba ƙaramin makami ba ne, Ba ƙaramin makami ba ne wanda yake dagargaza rayuwar al'umma baki ɗaya idan ya ƙi kiyayewa. Za mu kame harshenmu daga abin da ya shafi ƙarya. Dole mai azumi ya kame daga ƙarya, saboda ƙarya musiba ce. Wannan duniya gaba ɗaya idan muka yi la'akari, gaba ɗaya ɗaya daga cikin abin da ke rusa rayuwar ɗan adam shine ƙarya. Ɗan siyasa zai zo zai rantse da Alƙur'ani amma bisa kan ƙarya. Don haka duk abin da ya taɓa ba zai ga alkhairin shi ba saboda ƙarya. Duk abin da ya tunkara ba zai ga alkhairi ba, babu albarka a ciki, saboda ƙarya da ya gina al'umma, ya gina kan shi a kanta, kuma al'umma yake juya rayuwa al'umma kan shi. Ya al'umma musulmi, ya ɗan kai ɗan adam, ƙarya ba abin kirki ba ce. Da ƙarya za ka iya rusa rayuwar al'umma ka baki ɗaya, kamar abin da muke gani yana faruwa. Mutum zai zo ya rantse da Alƙur'ani a gaban kotu, ya san ƙarya yake yi saboda ya kada abokin ƙarashi. Mutum zai zo ya rantse da Alƙur'ani ya ce zai muku aiki don ku zaɓe shi, amma ƙarya yake yi. Mutum zai zo a zaɓe shi, ya zo bisa madafar iko ya rantse da Alƙur'ani zai muku aiki, amma ƙarya yake yi. Ya zo ya dinga satar kuɗinku, wannan kuɗin da ya sata ya kai ma iyalin shi, ya raba musu su ci su sha su tufatar da kansu a bisa haram, bisa ƙarya, bisa ƙarya, bisa dukiyar ta al'umma da ya sata. Mutum zai zo ya ba da shaida ta ƙarya. Ya al'umma musulmi, mutum yana ɗauke da azumi ya ba da shaida ta ƙarya. To wajibinka ne ya kai ɗan adam ka kiyaye wannan harshen naka daga ƙarya, daga rantsuwa ta ƙarya, daga ita ƙarya ɗin, rantsuwar ƙarya, ba da shaida ta ƙarya. Wannan harshen za ku zo ku zanna kuna ɗauke da azumi, musamman zaman maki da ake yi a majalisu na marasa aikin yi. A zauna a dinga labarin giba, ana gulman mutane, ana gulma bayan Allah, ai ta gulma, ai ta gulma, ai ta gulma, ana gulma bayan Allah, ba tare da kun yi la'akari cewa kuna azumi ba, kuna ɗauke da ibada da ta ciki tafi kowace ibada girma da kima da muhimmanci a wurin Alhaqqu ta'ala, wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ku yi ta gulma yan uwanku, ku yi ta cin naman yan uwanku, ku yi ta cin naman yan uwanku ba tare da kun yi la'akari ba. Wace irin ibada ce wannan? Kuna shan yunwa ce kawai. Ya kai mai azumi, ka fahimci wani irin azumi kake yi. Lokacin da ka zo ka iske mutane na gulma, kar ka taimake su wurin wannan gulmai, ka taimaki rayuwarka ka bar wurin kawai. Kar ku zo mahallan kasuwancin ku ku riƙa ƙarya, ku riƙa ƙarya, a kawo ku kawo abu kun san baya da kyau, ku yi rantsuwa cewa wannan abun ya fi kowane kyau, kun san ƙarya kuke yi. Wannan ƙarya ce. Don haka mai azumi wajibin shi ne ya kame wannan. Wajibin mai azumi ya kame daga alfasha, a shari'a. Harshen nan dole ka kame. Za ka ji mutum yana ɗauke da azumi, amma idan mutum ya kwaɓo wani zagi a shari'a ta wuce hankali, ta wuce gona da iri, kai ba ka ce musulmi ba ne wannan. Kuma a lokaci guda yana ɗauke da azumin Ramadan, ibada da tafi kowace nau'in ibada kima da mahimmanci da daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala na azumi. Don haka ya ku al'umma musulmi, harshen nan da muke gani ko harshe da muke gani, wajibinmu ne mu yi mashi azumi.
Banda kamewa ta ci da sha, banda kamewa ta shahawa, wajibi ne mu kame harshenmu ya kasance yana azumi kamar yadda cikin muke azumi, kamar yadda ganin muke azumi. Wajibinmu ne mu kame harshenmu daga waɗannan abubuwan, shi ma wajibinmu ne mu sa shi ya azumi. Dukkan gabanmu da muke takama da su, dukkan gabanmu da suke tare da mu, dole mu ne mu sanya su su yi azumi. Ya al'ummar musulmi, mu kiyaye harshenmu daga gulma, giba. Giba wajibinmu ne, saboda giba mugun abu ce, giba mummunan abu ce wadda za mu zo muna cin naman 'yan uwanmu a lokacin da muka ce muna azumi, a lokacin da muka ce kuma muna bauta Allah subhanahu wata'ala, muna son mu kai zuwa ga wani mataki wanda Allah subhanahu wata'ala zai ɗaukaka darajar mu a wannan duniya, zai ɗaukaka darajar mu a waccan duniya ta abadi. Akwai wata ruwaya da muke da ita wadda ta fito daga ma'aiki sallallahu alaihi wa ali cewa man irtaba musliman batala saumuhu wa naqada wudu'uhu fa in mata wa huwa kadhalika mata wa huwa mustahillun lima harrama Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai tsira da aminci yake ba mu gargaɗi kamar yadda muka karanta a ruwayar baya kan al'amarin da ya shafi mai azumi. Wajibinka ne ka kame. Amma wannan cewa manzon Allah yana cewa wanda ya gulma ɗan uwan shi musulmi to azumin shi ya lalace. Wannan ruwaya tana buƙatar tattaunawa a bu'udi ko a mahanga ta malaman akhlaq cewa ƙarya tana lalata azumi, amma ba a bu'udi na fiƙihu ba. Kamar yadda ne magana shine cewa wato ba a sashe na fiƙihu ba cewa halal da haram na fiƙihu ya bambanta da halal da haram na abin da ya shafi duniyar akhlaq ko duniyar irfani yawa, ko kuma duniya da muke cewa duniya ta kalam. Kowane ɓangare, kowane wannan sashe yana da halal da haram ɗin shi wadda take ɓata ayyuka. Saboda haka azumi akwai duniyoyi ko kuma akwai hukunce-hukunce kala-kala da ya kan shi. Akwai abin da ya shafi ɓangaren malaman akhlaq. To wannan ruwaya ta tafi kan ɓangaren malaman akhlaq cewa wanda ya gulmar ɗan uwan shi musulmi to azumin shi da alwalar shi sun lalace. To amma a wannan ba hukunci ba ne na fiƙihu, hukunci ne na abin da ya shafi malaman akhlaq. Don haka dole mu kiyaye shi akhlaq ko kyawawan ɗabi'u abubuwa ne wanda suke taimakawa mutum ya kai zuwa ga wata daraja da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mumini. Saboda haka mutuwa akan irin wannan aikin, mutumin da ya mutu yana cikin wannan aikin yana gulmar ɗan uwan shi, to wani abu ne fa wanda mutum zai hana mutum zuwa ga kaiwa ga wancan mataki maɗaukaki da muke neman mu kai, wanda kuma shine kima ta mai azumi. Saboda haka ya ku al'ummar musulmi, ya kai mai azumi, idan kana azumi dole ka kiyaye harshenka daga abin da ya shafi waɗannan abubuwa da muka lissafa. Ƙarya, ka kiyaye harshenka daga ƙarya, ka kiyaye harshenka daga rantsuwa ta haram, ka kiyaye harshenka daga ashariya, ka kiyaye harshenka daga giba ko gulma, kamar yadda muka kawo wannan ruwaya. Da fatan Allah ta'ala ya sa mun amfana, Allah kuma ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa da ibadoji, ya sanya mu kasance cikin masu gina lahiran mu cikin tsoron Allah, don Allah, don kuma kanmu. Wassalamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.